Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kamar dai da kuka sani, suna na Hannafi Rabilu Musa Ɗan Ibro, ciyaman na gidan hada-hada. To, nesa ta matso kusa fa, gab da gab, billahi da ina kuke? Ma'abota kallon shirye-shiryenmu, ina kuke? Ina kuke? Ina sanar da ku cewa ranar 1 ga watan, 1 ga wata, 1 ga watan January 2022 akwai kallo wannan shirin nan namu mai take Gidan Hada-Hada. Muna nan mun gama mun shirya muku shi tsaf. In Allah ya kai mu ranar 1 ga wata muke jira ta zo mu fara saka muku shi a channel ɗinmu mai suna Gidan Hada-Hada TV. Saboda haka kar ka sake a baka labari. Kar ka sake a baka labari. Ranar Asabar ta kama. Ranar Asabar ta kama, 1 ga watan January. Sabuwar shekara ba, in Allah ya za mu fara saka muku shi. Kar ka sake a baka labari. Ka nemi wannan YouTube tamu mai suna Gidan Hada-Hada TV. Ka danna subscribe, sannan kuma ka danna ƙararrawa, saboda da zarar mun ɗora za ka dinga gani. Za mu saka muku shi ranar Asabar ƙarfe 8 na dare insha Allah. In dai an yi duniya dan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ni ba na so ma kuma gaya maka wani abu, kawai ka je ka nemi gidan hada-hada, ka ga yadda ake abun nan warkace warkace dai wannan. Allah, ni da chairman din, za ku ga yadda ake gidan hada-hada. Kai, oh ho, an ce mai kiwon haƙuri ce, wallahi tallahi ni ba na so ma fara gaya maka wani abu. Kawai ka je kai kallo. In ka kalla da kanka za ka neme mu. Allah, za mu fara saka muku shi ranar Asabar 1 ga watan Januwari. 1 ga watan Januwari, kuma duk sati sati zai dinga zuwa muku. Duk Asabar ƙarfe 8 na dare insha Allah. Saboda haka kar ka sake wani wani zai baka labari na kalli gidan hada-hada. Gara kai ka je ka dinga bayarwa. Ko me za ka gara kai ka dinga bayarwa. Da a baka labari gara kai ka je ka kalli. Na gode. Salamu alaikum. Yaya.
Alaikum, sunana Ayatullahi Tage kamar da kuka sani. Bisa ga dukkan yanayi da kun gani kun san na zo muku da sabon abu. Ina tafa ne da sabon series ɗinmu mai suna Gidan Hada-Hada. Wanda shi wannan Gidan Hada-Hada ɗin na tabbata da cewar za ku ɗebi nishaɗi a cikin wannan shiri mai suna Gidan Hada-Hada. Wanda zai zo muku a YouTube channel ɗinmu tagwaye guda biyu, DZ Hausa TV da Gidan Hada-Hada TV. Ina mai gayyatar ku ɗaukacin masoyanmu Facebook, Instagram da YouTube da ku zo ku subscribing waɗannan channel guda biyu, sannan ku tsimaye mu nan ba da jima ba dan ganin Gidan Hada-Hada ku ga ya za ta kaya. Ni kaina if I dey kwam Gidan Hada-Hada. Na gode.
Wai na ji an ce na fara ko?
Eh.
Na ji an ce an yi independent, amma kai ban ji wata murna da kai ba.
To independent Alhaji, mun fita daga mulkin Turawa na mallaka, mun shiga mulkin mallaka na baƙar fata. Ba gara ma Turawa su dawo ko banza su haɗa mana wake da shinkafa. Ai mu yanzu a hannun mulkin mallaka muke.
To amma an yi happy independent, ban ga happy independent ɗinka ba.
To independent Alhaji, ai kai ka haɗu da independent, kalla ka ba inda ka san an ja danko fuskar ka.
Gaskiya
Ai kai kana karɓar independent, kai ba ma independent, kai tukin tsaye ake ma. Najeriya ta tukin tsaye akan.
Gaskiya ne ya kamata a ce ka haɗa wani happy independent wallahi.
Wallahi ba ta independent, independent na wake da shinkafa ne.
Ko kuma tuwon dawa miyar kuka.
Ko tuwon dawa ka kawo min yauƙi. A zuba min ƴan rama ta da ɗan garin kuli-kulinta.
To yanzu dai kana nufin kana so ka ce tunda ba za ka yi happy independent ba, kana so ka ce ƙasa ba abin da ta yi ma kenan.
A'a, ƙasa ta danne ni. Wai an ce da tsohuwa ya Najeriya ta ce ba ya Najeriya, tsohuwa ta ce Buhari ya kwaɓe rabi. Aka ce ina kwaɓe, ta ce ya kwaɓe arewa.
In ka ji ƙasa ba ta danne mutum ba kabari ba.
Kwarai kuwa, an ce tsohuwa ya Najeriya ta ce wallahi Buhari ya kwaɓe rabi.
Gaskiya dai ya kamata a ce ka yi wani happy independent ɗin naka kana murnar cikar shekara ta kenan.
A ina kuka da wannan shekara. Dan ina cin gudumar uwana.
Assalamu alaikum, sunana Ayatullahi Tage Google President kamar yadda kuka sani. Kuma na san duk ran da kuka gani a tsaye, kun san zan zo muku da sabon abu. To ina kiran masu bin mu a shafinmu na YouTube, Facebook da Instagram da TikTok gaba ɗaya da ku tattara ku taho DZ Hausa TV. Domin ina da yaƙinin in kun zo DZ Hausa TV za ku kalli nishaɗi, za ku ga faɗakarwa, kuma za ku ilimantu sosai da abubuwan da kuka gani. Don haka ni Garban ƙauye shahararren ɗan soyayya ina gayyatar ku DZ Hausa TV, ku zo ku more kallon ku a kyauta da kuma kwanciyar hankali. Kar ku manta ku danna subscribe sannan ku danna mana ƙararrawa. Mun gode.
Wallahi kira banza ce, ba fa gidansu ba ne. Ga a wannan Me haba, goggo mai kosai ce fa ta kawo shi fa ya zo ya dinga jan mota a gida, yar alajin yake ja. Eh, to ƙaryar banza yake miki. Kuɗin gadin da ake biyan sa 10,000 ne a wata ake biyan sa.
Munafikin banza, munafikin wofi. Ya toni asirinka. Ashe ka daɗe kai kake haɗa ni da yarinyar nan ban sani ba. Sai in ga yarinya kwana ɗaya kwana biyu in ban bata kuɗi ba ta canza mun fuska, ashe kai kake ɗaura ta akan hanya.
Tsaya ka ji.
To bari in gaya maka, ta Allah ba taka ba ce. Arziki Allah shi yake halitta.
Gaskiya yasa ma yake bambanta.
Ni Allah ya halicce ni da arziki na. Shi yasa ma aka bambanta ni da kai, ka duba ko fatar ka gani.
Gaskiya.
Bambancin fatar zaka duba.
Wallahi.
Ka tabbatar da cewa ni mai kuɗi ne, kai matsiyaci ne.
Ga baki kamar- Wallahi.
Ka duba fa, duba rigar da take ciki.
Wallahi ka yi haƙuri.
Kalli hularka. Kin banza, matsiyacin Dalla
Yi haƙuri. Tsaya ka ji. Wayyo Allah. Kaga yaran nan ya zo fuska kamar an wanke karas, ya gama ci mun mutunci. Allah sa ba ta ji ba dai. Wayyo. Hello? Na a wallahi an yi irin wasannin na ake na mahaukata. Yi wallahi shine, eh wallahi kin san an ce da ma mutum zai hau mulki a dan bincika. Eh wallahi yanzu shine yazo yake dan gwadawa. Dan wai kada a ce din mahaukaci ne shine yake gwada. Haka wani ya ce ma wai kansilawa na mahaukaci ne kai. Aje ya ce wallahi eh, to shikenan, to sai an jima. Kai, wannan dai babu daɗi. Wai an yi da mutum ya ji. Wannan amma ni dai ban kyauta ba wallahi. Shi sa fa aka ce in za ka yi mu'amala binji ka dinga matsa. Shi sa na da nan cikin bayan gidan sai a ɗauka abinci zan ci. Yanzu gashi nan na bari ma kai ya dawo. Ɗan banza, bari ne tana.